أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda yake zo muku daga wannan gidan TV na Alwilaya Hausa a duk irin wannan rana ta Laraba. Kuma yau ma kamar yadda muka saba, babban malaminmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad, wanda yake gabatar mana wannan shiri a kowace rana. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa cikin
To insha Allah, a yan uwa masu kallon mu, kafin mu je cikin shiri din, za mu dan je hutu kamar yadda muka saba domin jiwa mu dawo mu fara shiri din kai tsaye tare da ku.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na to insha Allah, yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, da fatan kuma za ku kasance tare da mu a cikin shirin tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Satin da ya gabata mun ji yanda abubuwa suka kasance dangane da shi wannan maudu'i namu na Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani, da kuma yanda wannan gida wanda ba za mu gushe muna magana a kan shi ba na Banu Umayya, wanda shine sababi na dukkanin musibu da suka faru bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda musulunci ya shiga cikin hatsari har zuwa wannan rana da muke a ciki, kamar yadda ni da ku masu kallo duk mun san wannan gabaki ɗaya, sai dai wanda zai rufe idan shi ya ce ba haka ba ne ba, ba tare da dalili ba, alhalin kuma malamai suna ta kaddamar da dalilai a kowace rana, a kowane lokaci a faɗin duniyan nan akan abubuwan da wannan gida suka aikata. Wannan kuma zai taimaka mana ne wajen fahimtar ina ya kamata mu bi, wa ya kamata mu anshi addinin mu a hannun shi. To insha Allah dai zan miƙa ku zuwa ga malam domin ci gaba daga inda muka tsaya satin da ya gabata. Akan makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina farawa da ta'aziyya ta shahada na shugaban muminai, shugaban masu imani, shugaban masu tauhidi, kuma wasiyi, kuma khalifa na haƙiƙa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Ali alaihi salam. Ina taya shugaba sahib al'asar wa zaman ta'aziyya ta wannan rashi na shahada ta shugaban muminai Imam Ali alaihi salam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma yana taya dukkan maraja'ai na Shi'a a duk inda suke a cikin duniya ta'aziyya ta shahadar maulanmu Imam Ali alaihi salam. Sannan kuma ina taya dukkan malaman Shi'a a duk inda suke, khassa kuma jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, akan wannan rashi na shahada ta jagora, wasiyi, khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda a irin duk da yake a lissafi, a wani lissafi kila a jiya ne a wani wurin, a wani wurin kuma yau ne wannan shahada din ta auku. Kasantuwar an yi magana a kan shi ita wannan shahada din, amma mu ma kila ba za mu rasa wani ɗan abu kaɗan ba wanda za mu faɗa tabarrukan kan mu ma mu musharaka daga cikin waɗanda suka kasance suna wannan jaje ko kuma zaman ta'aziyya na shahadar wannan bawan Allah, shugaban muminai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda Malam Anas, kila idan kowa da kowa muka yi la'akari, za mu ga dama maganan mu ta ɗoru a bisa asasi na shi wannan bawan Allah, shine maula ko shugaba Imam Ali alaihi salam, wanda muke magana akan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aiko shi, Wanda Allah subhanahu wata'ala ne ya umarci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wurin Imam Ali ya haƙaƙar da waɗannan abubuwa ɗin bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan gida na Banu Umayya, wanda yake dukkan ƙazanta da ta shigo cikin wannan addini ta fito ta hannun waɗannan mutane, kamar yadda muka karanta a baya, wanda kuma wannan ƙazanta ɗin ce da suka sanyo a cikin wannan addini ɗin, kusan shine abubuwa wanda kashi 90 cikin 100 suka sabbaba wannan shahada ta maula ko kuma shugaba Imam Ali alaihi salam, wato gidan Banu Umayya. Kasantuwar kamar yadda muka karanta, wanda Allama Ala'ili ya yi ishara a littafin shi na Al'imam Hussein alaihi salam, wanda ya kawo irin rawa wadda Banu Umayya suka taka wurin ƙoƙarin ganin sun raba mutane ko zukatan mutane da Imam Ali alaihi salam. Wanda kuma daga cikin rawar da suka taka shine, kamar yadda muka karanta a baya, shine cewa akwai rawa mai ƙarfi wanda suka taka a lokacin khalifa na farko, Malam Anas, cewa kar a bari kowa daga cikin Banu Hashim a bashi mukami a cikin wannan daula ko gwamnati ta khalifa na farko, wanda kuma sun yi samu nasara akan wannan, kamar yadda wannan malamin sunna ya iya tabbatar mana da shi a karatukan baya da muka karanta. Na biyu, waɗannan mutanen a lokacin zamani ko kuma lokaci na khalifa na biyu, Umar bin Khattab, shi ma sun yi wannan sa'ayi su ga sun raba al'umma, sannan kuma sun raba Banu Hashim da kamuwa ko kuma ansar wani abu daga cikin mukamai na wannan gwamnati ɗin da take mulki a wannan lokaci ɗin, wanda kuma rawa ce wadda su Banu Umayya suka taka a cikin wannan addini ɗin. Kasantuwar irin abubuwa da kuma matsaloli da suka samu da kuma hadafi da suke da shi na kaiwa zuwa ga shugabancin da su kansu, wato ba tare da wasuɗa ba, ko kuma sun sanya wasu mutane waɗanda ake ganin suna tafiya a bisa ra'ayinsu, walau sun sani ko ba sani ba, shine cewa su kai bisa wannan mulki gaba, ba za mu ce khalifanci ba, wannan mulki na addini na musulunci, shine cewa suka kashe shi kan shi, suka aiko wani bawa daga cikin abin nan bayi na Banu Umayya din, wanda mun karanta a baya, shi ma ya zo ya kashe khalifa na biyu, wanda ake ce Umar bin Khattab. Banu Umayya sun ci gaba, wanda a wannan lokaci khalifa na uku, to sulɗa ta dawo hannun Banu Umayya a wannan lokaci din, kuma sun samu dukkan imkaniya da ya kamata su samu wanda za su yi amfani da ita ganin sun dakushe kaifi da haske na wannan annabta ɗin, musamman wanda a wannan lokacin tana jikin Imam Ali alaihi salam. Sun yi iyakar yin su wurin ganin sun yi amfani da kuɗi na mulki, kamar yadda Amirul Mu'minin ya ishara a cikin Nahjul Balaga, wurin ƙoƙarin su raba al'umma da zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin nasara da Banu Umayya suka samu a wancan lokaci ɗin, cikin wannan 'yar shekara 30 ɗin ta bayan wafatin manzon Allah, wurin da ya mutsa al'amura a cikin wannan addini ɗin. Wanda kuma wani abu ne wanda darasi ne ga waɗancan mutanen na wannan lokacin da kuma darasi ne gare mu yanzu, saboda kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ku karanta musu kissoshi ko labarurruka, wato a karanta mana wala Allah ma yi tunani ko ma yi tafakkuri. Shine cewa, Malam Anas, idan kai muka yi la'akari da irin rawar da waɗannan ƙazaman mutane Banu Umayya suka taka a cikin wannan addini din, za mu ga tarihin iri ɗaya ne da wancan lokacin zuwa yanzu. Me yasa na kawo wannan? Mutanen da ke kallon mabiya makarantar Ahlul Baiti a matsayin kafirai, mushrikai, waɗanda ba su da addini ko ba musulmi ba, nafsin wannan abun ne wanda ya faru a lokacin shugaban masu imani din, wanda tauhidin baki ɗaya daga wurin shi yake bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shine Imam Ali alaihi salam.
Gaskiya ne.
Bayan da Banu Umayya abubuwan makircin su da dukkan abubuwan da suka shuka cikin addinin nan, masu yanke shawara sun yanke shawara cewa a kashe Ali alaihi salam. Bayan kisan da aka yi ma Imam Ali alaihi salam a cikin masallaci yana mai halin sujada, wato abin da muke so mu nuna shine cewa Abin da aka saƙa cikin ƙwaƙwalen mutane da wancan lokacin da wanda ake sawa yanzu iri ɗaya ne. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duka shekara 30 bayan manzon Allah, amma suka aka riƙa mamaki me ya kai almasallaci, saboda an ce alkafiri ne. Wannan yana ɗaya daga cikin darussa da wannan al'umma ta yanzu da mu kanmu da muke abin nan ƙoƙarin mu roƙi Allah subhanahu wataala ya kasance da mu ko ya samu cikin mabiya Ahlul na haƙiƙa, wato mabiya makarantar Ahlul.
Gaskiya ne.
Shi kan shi darasi ne gare su na nuna cewa yanzu dan wasu sun kalle su sun ce musu kafirai, to fa an Ali alaihi salam ba bakon abu ba ne.
Alayhi salam ba bakon abu ba ne ba.
Al'ummar musulmi su fahimta, su ji. Shi yasa tarihi yake da gayan muhimmanci wurin al'umma su fahimce shi, Malam Anas.
Gaskiya ne.
Kenan mutane a wancan lokacin, saboda irin makirci da ƙiyayya da dasisa da Banu Umayya suka haddasa a cikin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hatta Ali an raba shi da addinin.
Wanda manzon Allah a zamanin shi yake cewa san shi alama ce ta imani.
Alama imani ce.
Amma yanzu
Wato shi Imam Ali, kamar yadda sahabbai suka nuna, ma'auni ne na imani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da shi ga muminai cewa wanda ke babu mai san Ali sai mumini, babu mai ƙin shi sai munafiki. Amma Alin nan shine gaba ɗaya ma aka yi salbin musuluncin daga gare shi.
Ake mamakin ma me ya kai shi masallaci.
Me ya kai Ali masallaci wanda aka kashe shi masallaci? Wannan yana da kyau al'umma su fahimta. Ɗaya daga cikin dasisa da mugun abu da Banu Umayya suka kawo a cikin wannan addini namu na musulunci shine Ali alaihi salam a cire shi daga jerin. Wato ba wai shi yasa ba abun mamaki ba ne dan Ibn Taimiyya da waɗancan mutanen na Andalus, malaman Andalus, sun cire Imam Ali daga jerin khalifofi, kamar yadda suka ce ba su yadda a matsayin shi mai wai khalifa na huɗu ba.
Na'am.
Idan sun zo magana khalifa na huɗu, wannan khalifancin na siyasa wanda aka na farko, khalifa na farko, khalifa na biyu, khalifa na uku, har ya zo ga Ali din, da suka ce ba su yadda da cewa Imam Ali alaihi salam khalifa ba ne na huɗu sai Muawiya. Daga nan al'umma ya kamata su ƙara fahimta.
Gaskiya ne.
Saboda rawar da waɗancan mutanen suka taka. Ali alaihi salam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da shi da Ali abu ɗaya ne. Amma yau gashi musuluncin nan da manzon Allah ya ce bai kafu ba sai da dukiyar Khadija da takobin Ali dan Abi Talib.
Ƙwarai.
Amma yau mutane suna mamaki, ya aka yi Ali ya je masallaci, me ya kai shi masallaci a matsayin shi na kafiri,
Subhan.
har aka kashe shi. Irin waɗannan abubuwan da mutanen nan suka saƙa cikin wannan addinin namu, wanda kuma shi ne ya dinga biyowa yanzu waɗannan kidahumai, Wahabiyya, Izala, Salafiya suke amfani da shi wurin duk inda za su hau mumbari, ƙoƙari suke su nuna ɗan Shi'a kafiri ne, ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda da wuta da aljanna tana hannun Ibn Taimiyya ko Muhammad bin Abdulwahab ko kuma Albani ko waɗannan kidahuman 'yan Izala, Salafiya da muke rayuwa da su a wannan zamani. Su za su ga dama su tabbatar da wannan musulmi ne, ko su tabbatar da wannan mumini ne, ko su tabbatar da wannan kafiri ne ko mushriki ne.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ba wani abun mamaki ba ne. Ƙila yanzu don al'ummar musulmi sun fahimci ko kuma suna jin waɗannan abubuwan wurin waɗannan na yanzu Wahabiyawa.
Gaskiya ne.
A wancan lokacin ma da babu rediyo da talabijin, an iya dukkan Jaziratul Arab an iya saƙa ma mutane a cikin kunnuwansu a fitan musu da Ali wane ne.
Gaskiya ne.
Wanda kuma kamar yadda muka yi magana a baya, suka sana'antar da mutane waɗanda su waɗannan mutanen mutane ne waɗanda wasunsu mafi yawansu sun ga annabi, suka riƙa samun masa da hadisai daban-daban wanda za su riƙa kawo falaloli na wancan gidan, ƙazamin gida na Banu Umayya, a ɗaukaka su gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ko oho.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan daga cikin dasisa da waɗannan mutanen suka haddasa kenan, kafirta Ali alaihi salam.
Na'am.
Na biyu, Malam Anas, bancin kafirta shi da suka ga a zukatan wasu mutane ba zai iya tasiri ba, yaya za a yi su iya cutar da muminai da suke tare da Ali da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci din? Shine kirkira ta la'antar Ali a tsawon zamanin da gwamnatin Banu Umayya ta yi a bisa mimbarori na sallar Juma'a.
Mm, gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kwance, wani ya hau mimbarin shi yana la'antar Ali alaihi salam. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da waɗannan mutanen suka assasa, duk da yake waɗannan gidaje na Banu Umayya, Wahabiyawa, Salafiya, Izala suna ta ƙoƙarin sai sun kawar da hankulan mutane a tarihi. Kamar yadda Bukhari yana cikin, banda Ibn Taimiyya, Bukhari yana cikin mutanen da suka taimaka. Wannan mutumin wanda ake marubucin wannan littafin da aka kira Sahihul Bukhari yana cikin mutanen da suka taka rawa wurin ƙoƙarin ganin sun lulluɓe irin waɗannan ta'asa ko ta'addanci ko ɓanna da wancan gidan na Banu Umayya ya yi.
Na'am.
Magana ta gaba daga cikin abubuwa da duk suka haddasa wa al'umma ƙiyayya da gaba da gidan Ali alaihi salam, wanda kuma a zahiri da baɗini gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, akwai karɓar shugabanci da Banu Umayya suka yi.
Na'am.
Wanda a wannan ba wai muna magana ma gwamnatin Usman ba, a'a, gwamnatin Muawiya, wadda ita ce tafi kowace gwamnati ta'addanci. Wannan baitul malin al'umma ɗin da suka samu suka dinga ɓanna kan shi, suka samar da malamai nasu, suka samar da marubuta nasu, suka samar da 'yan jaridu nasu, suka samar da ya sunan shi, mutane waɗanda suke magana da yawunsu, Allahumma kama a ta'abirin yanzu spokesman ne ko spokeswoman ko ma wane ne, suka samar da su domin ganin sun haƙƙaƙa musu waɗannan abubuwan nasu.
Ƙwarai.
Wannan yana cikin abubuwa duk da ya taimaka. Na uku, sai suka shagaltar da Ali alaihi salam da yaƙi, musamman cikin shekara 4 ko 14, wanda wannan lokacin yaƙi lokaci ne wanda ya fi zama lokaci mafi muni a rayuwar al'ummar musulmi. To waɗannan abubuwa dai suna cikin abubuwa da suka sabbaba shahada ta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam.
Na'am.
Aka zo yana sallah a masallaci, ya yi sujada, aka samu wani wanda baya da rabo a duniya, baya da rabo a lahira, ya zo ya sari Ali alaihi salam da takobi wanda aka tsima ta da guba, aka sare shi a wuya, wanda kuma ya kwana kusan 2 ko 3 yana jinya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi a 21 ga watan Ramadan. To Imam Ali alaihi salam ya tafi, kuma waɗannan mutanen sun ta ƙoƙarin sa haƙaƙa abubuwansu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ishara ma Ali ɗin cewa waɗannan mutanen za su yi ƙoƙarin lalata wannan addini.
Na'am.
Saboda haka kuma Ali shine zai yaƙe su.
Na'am.
Malam Anas, idan muka koma a bahasinmu da muke yi, a bahasin baya mun karanto ibarori da ruwayoyi mabambanta. Daga ciki ruwayan nan wadda ba kuskure ko ba matsala wurin ƙoƙarin mu ga mun koma gare ta saboda muhimmancinta gare mu, Malam Anas.
Na'am. Na'am.
Wace irin ibara ce wannan wadda muka yi magana akan suna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Imam Ali alaihi salam da shi? Kamar yadda muka karanta a satin da ya gabata, wato saboda mu samu mu ɗora magana kan shi da kuma raddi ga wasu mutane waɗanda suke da irin wannan hali ɗin.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka kawo, muka yi magana a hadisi ɗin nan na 2304 a cikin Sahihul Bukhari, afwan, a Sahihul Muslim.
Na'am, cikin wani littafi kenan malam? Na'am. Na'am.
Gashi a cikin Muslim, Sahihul Muslim da muka karanta a satin da ya wuce a mujalladi na 4.
Sahih Muslim. Na'am.
Wannan a wannan babi na fada'il, kitabu fada'ilu sahaba da muka karanta a hadisi a babi na ƙarƙashin abin nan, hadisi na 38 a ƙarƙashin wannan babi din a cikin littafin baki da hadisi na 2409, wanda ya ce istu'mila alal Madinati rajulun min ali Marwana faqala fada'a Sahl ibn Sa'din fa amarahu an yashtima aliyan.
Na'am. 38. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Qala fa aba Sahlun faqala lahu amma idha abaita faqul La'anallahu aba turabin.
Mm. Qala Abat Turabi.
Faqul la'anallahu aba turabi.
Na'am.
Faqala Sahlun ma kana li Aliyin ismun ahabbu ilaihi min Abi Turab.
Abi Turabi.
A nan wannan magana ɗin, Malam Anas, abinda muke so mu tsokaci a kanta shine cewa wannan gidan na Banu Umayya, wannan gida da ake kira gidan Marwana, tunda ai shi ne suka samar da wani mutum ko, me ya sanya suka zaɓi wannan sunan su zaga?
A zagi Imam Ali da shi.
A zagi Imam Ali da shi. Yana da kyau al'umma, lokacin da muke karanta wannan, mu tsaya mu yi la'akari. Ba zaƙin dan an ce littafi sunan shi Bukhari ba ko sunan shi Muslim, ka karanta ka wuce. Me ya sanya wannan gidan? Sannan a nan idan muka fahimci wannan, za mu fahimci me yasa Bukhari ya datsa wannan ruwaya din. Abubuwan nan duk da suka faru, me ya sanya Bukhari wannan wurin da muka karanta, me yasa ya datsa wannan abun?
Na farkon ruwaya ɗin, hadisin bai faɗa ba, eh.
A nan za mu fahimta. Wannan gida na Marwana ko gida na Banu Umayya sun yi ƙoƙari na su ɗauki wannan sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa wa Ali, saboda Ali alaihi salam shine sunan da ya fi so. Sunan da Ali ya fi so a rayuwar shi Saboda sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓa mashi.
Shine Abu Turab.
Mu'arada da wannan sunan mu'arada da ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ali yana so, yana ƙaunar wannan suna ɗin saboda daga manzon Allah ya fito. An ce duk alkunya da ake ma Imam Ali, babu alkunya da yake so irin wannan, saboda ita ce ta fito daga manzon Allah.
Irin wannan. Gaskiya ne.
Me yasa waɗannan mutanen suka zaɓi ganin cewa dolan duniya sai sun tilasta mutane sun amfani da wannan sunan ko wannan alkunya ɗin na su zaga? Kuma ita ce suka yi amfani da ita tsawon kusan ƙarni suna la'anta Imam Ali alaihi salam a bisa mambari.
Subhanallah.
Saboda ɗaya daga cikin abubuwan da suka zaɓa ne, dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so, to waɗannan mutanen za su yi ƙoƙari su kankare shi daga zukatan mutane.
Ƙwarai da gaske.
Wannan Abu Turab ɗin, da yawan mutane, tunda suna ne wanda shugaban mumine ke so, za su yi ƙoƙari su riƙa zaɓen ma 'ya'yansu suna sa musu. Da haka dole su cire san wannan sunan, saboda babu wanda zai so ya sa ma ɗan shi suna duk wanda ya kira shi la'ance shi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda kisa da suke yi na mutane wanda aka je shi yana da wannan, kamar yadda muka karanta a baya, a mutanen Sham a wannan lokacin sun riƙa sa musu 'ya'yansu Hassan da Husaini don kada su manta la'anta da suke yi ma Imam Hassan da Imam Husaini da Imam Ali alaihi salam a wancan lokacin. Sai mutum ya ɗauki ɗan shi sai ya sanya mashi suna. Su ko muminai a wannan lokacin abu ne wanda ake amfani da shi wurin ƙuntata musu. Saboda haka dole su yi ƙoƙari su janye saboda abin nan kauce ma istihza'i ga wannan sunan na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam.
Subhanallah.
To duka waɗannan abubuwan majmu'a abubuwa ne waɗanda waɗannan mutanen suka taru domin su ga sun yi amfani da su wurin ƙoƙarin sun share sunan manzon Allah ko hasken ma'aiki da hasken wannan addini a zukatan mutane. Sannan me ya sanya a ruwaya ɗin, idan ka kalli shi wannan mutumin da ake ce Sahal, ya yi ƙoƙari ya nuna masu cewa fa wannan sunan shine sunan da Ali alaihi salam ya fi so. Alhali su ma sun sani, saboda da bisa masaniya ne sai suka zaɓi a kira wannan sunan Ana kiran shi Abul Hassan, ana kiran shi Amirul Muminin, ana kiran shi Imamul Muttaqin, ana kiran sunaye daban-daban daban-daban.
Ƙwarai kuwa. da ya fi so ɗin.
Amma me yasa suka zaɓi wannan? Shi yasa idan muka ce wannan gidan na Banu Umayya da masu kare shi da gangan suke yi kuma da manzan Allah suke yi, kamar yadda Kakanninsu suka yi da Annabi, iyayensu suka yi da Imamu Ali, ‘ya'yansu da jikokinsu suka yi da ‘ya'yan Ali alaihi salam. To dukka waɗannan abubuwan da gangani kuma sun samu dama ne, kamar yadda za mu zo nan gaba mu gani.
To insha Allah.
Banu Umayya da Wahabiyan wannan lokacin, za ka ji wannan ruwaya ɗin inda Bukhari ya yanko ta ya kawo, za ka ji suna yawan magananta inda yake cewa faghadabani, inda Fatima salamullahi alaiha take cewa faghadabani fakharaja falam yaqil indi.
Wanda kuka karanta.
Wanda muka karanta a satin da ya wuce.
Na'am.
Wato Imam Ali alaihi salam suna nuna cewa ya yi fushi da ita diyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Fushin da ya da diyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kaga zai fusata Zahra. Sai ya tafi mayaƙin dan baicin nan na kailula da ake yi daga gidanta, sai ya tafi masallaci. Saboda su ɗauko wannan ruwaya ɗin wanda za su yi ƙoƙari dole abin da ake cewa Fatima ma'asumiya ce, Ali ma'asumi ne. Wancan daidaito ne na manzon Allah da ya yi da su iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a matsayin madubi su da Alƙur'ani bayan shi. To dolen duniya waɗannan mutanen sai an rusa shi.
Sai an ruguza wannan. Tunda in shi ma a shirmansu, in shi ma'asumi ne, ita ma'asumiya, to ya za a yi ya yi fushi da ita?
Ma'asumi da ma'asumi, kamar annabi da annabi za su yi faɗa, ba zai yi ba. To abin da waɗannan mutanen shi yasa dimin da'iman Bawahabe ya liƙe ma wannan makta ɗin, wannan yankin na wannan ruwaya ɗin. Amma uban gidan shi ko mai gidansu Bukhari ya cire asalin ruwaya domin kawai ya shafe laifin da waɗancan mutanen da ake kira Banu Umayya suka aikata.
Na neman cewa a zagi Imam Ali.
Na neman cewa a zagi Imam Ali. Saboda mi? Dukkan mutumin da yake da hankali da tunani, da ya karanta wannan, dole hankalin shi zai tashi.
Gaskiya ne.
Hankalin shi zai tashi. Yaya za a yi a ce an kira Ali alaihi salam ana zagi? Kai kenan waɗancan da suka yi a wancan lokacin da waɗannan na wannan zamanin da suke yi, dukkan su tafiya ɗaya ce.
Ɗaya ce, ƙwarai.
Kamar waɗancan da suka kafirta Ali alaihi salam da waɗannan da ke kafirta mu, duka tafiya ɗaya ce.
Tafiya ɗaya ce, ƙwarai.
Gida ɗaya ne suke karewa, kamar yadda gida ɗaya muke karewa mu ma.
Mu ne yanzu Me laifin mu yanzu? Saboda mun ce muna son wancan gidan ne ai ko?
Shine wancan gida ɗaya suke karewa, mu ma muna kare wancan gidan dai da mabiyan shi aka dinga yanka ana kisan su babu ji babu gani, kawai dan sun ce Ali alaihi salam.
To Allah sauƙi, Allah kyauta.
Amin.
Insha Allah malam, za mu je hutu mu dawo insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, lokaci yayi insha Allah yanzu da za mu je hutu, kuma insha Allah idan mun dawo za ku ci gaba da jin yanda wannan darasi da malam ya fara, kuma ko kuma ya ci dama ci gaba ne, kuma za ku ƙara jin ci gaban shi insha Allah idan mun je hutu. Saboda haka ku kasance da mu bayan wannan hutu.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi. Allah masanin fai ɓoye, masanin mamata da na raye, komai shine ya kiyaye, wani mai daraja ko.